Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya jan biro ya soke ma'aikatar ci gaban yankin Neja Delta da ta wasanni. Cikin babban gyara ga tsarin gwamnatin tarayya, Shugaba Bola Ahmed Tinubu da Majalisar Zartarwa ta Tarayya a yau sun amince da manya-manyan sauye-sauye, ciki har da rushe ma'aikatar yankin Neja Delta da ma'aikatar raya wasanni. Waɗannan ma'aikatu za a maye gurbinsu da sabbin hukumomi don inganta aiki da sauƙaƙe tafiyar da gwamnati. Bayo Onanuga, mai ba shugaban ƙasa shawara a fannin yaɗa labarai ne ya bayyana haka a shafinsa na X. A fannin wasanni, hukumar wasanni ta ƙasa za ta ɗauki nauyin ayyukan da ma'aikatar wasanni ke yi, wanda ke nuna sabon tsarin gudanar da ci gaban wasanni a faɗin ƙasar. Wannan sabon tsari yana nufin ƙarfafa ikon hukumar da kuma haɓaka damarta wajen tallafawa wasanni a kowane mataki. Bugu da ƙari, Majalisar Zartarwar ta ƙasa ta amince da haɗe ma'aikatar yawon buɗe ido da ma'aikatar al'adu da tattalin arzikin ƙirƙira. An tsara wannan haɗakar ne domin ƙarfafa haɗin kai tsakanin yawon buɗe ido da al'adu da sashen ƙirƙira da ake ganin suna da muhimmanci wajen faɗaɗa tattalin arzikin ƙasar da haɓaka ci gaba. An yanke waɗannan shawarwari ne a zaman Majalisar Zartarwa ta Tarayya da aka yi yau a Abuja, a wani ɓangare na ajandar Shugaba Tinubu na gyara tsarin gwamnatin tarayya da inganta ingancin gudanar da harkokin gwamnati.